Ko Baffa Bichin nan da aka cire, ni Abba bai min laifi ba.
To wace fuska misali?
Yawwa, ɗan gari, Abba Bichi ai mai ilimi ne, ya yi karatu, ya san Allah. Ko ban gaya maka ba ka san haka ne, ko masu sauraro ban gaya musu ba ka san haka ne. Yadda ya ɗauki Ganduje a ransa ya tafi ya dinga gaba da Ganduje, ya ɗau kuɗinsa ya dinga kashewa a Kwankwasiya, to haka ya kamata Kwankwasiya ta yi masa, domin gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Duk ilimin nan da Allah yake bamu, yana bamu ne don mai hankali, mu san abin da ya kamata da wanda bai kamata ba, ko ba haka bane? Yanzu muna nan ni da kai mu ci shinkafa da miya tana kanshi, amma in za mu fitar da ita ba sai mun buya, saboda ba za ta yi ba. Haka ne ko ba haka bane? Abba yana daga cikin abin da ya burge ni da ya cire Baffa Bichi.
To ina hujjar ka ta
Yawwa, shi tsakaninsa da Baffa Bichi alaka ce ai ta siyasa, amma ba soyayya ba ce. Ya yi Abba gida gida ne don ya bata Kwankwaso, da kuma akwai irinsu da yawa a siyasa suna nan. Yanzu ɗinnan da nake gaya maka, yanzu ɗinnan akwai wani abu da na sani, ba zan faɗe shi a rediyo ba. Idan har Kwankwaso yana ƙaunar masoyansa 'yan Kwankwasiya, da Abba gida gida suna ƙaunar mabiyansu 'yan Kwankwasiya local government 44, to APC ce jam'iyyarsu. Ai kai wata tambaya yanzu kana cewa ma ai akwai alama zai faɗo cikin jam'iyyar mu ko? To soyayyarsa da masoyansa kenan ya faɗo APC.
Duk da wannan laifi da ake ganin ta yi a hannun al'ummar Najeriya, ana gujinta, ana ganin.
Kai kake ganin haka, kai kake ganin haka. Ai mijin gurguwa ya wata magana. Mijin gurguwa, bari in aro maka zancen mijin gurguwa dan kai baka riƙe tarihi. Mijin gurguwa aka zo ana biki, ana burede, masu kafa suna ta rawa, ana ta ihu. Yana waje ɗaya da shi da gurguwarsa. Da ya ta yi wa gurguwa raɗa, sai ya ce, "Kina ganin mutanen nan, matan nan masu rawar nan, ya kike ji a ranki?" Ta sai ce, "Ina ma ni ce." Sai ce, "Kai, ai kin bata min rai kuma." Sai ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ai duk kin fe su, kin ga yadda kike nan, da maza sun san sirrin ki ba za a bani da ke ba." Sai ta yi dariya, ta yi tafi. Ka gane? Ina nuna maka duk irin yar jagaliyar matarka ka dinga yabanta, ka ga yadda soyayya take. In za ka yabi na kashashe, lafiya lau yake. Idan za ka yaba wa mai cuta, warkewa yake yi. Amma ka je dubiyan mai cuta ka ce, "Haka jiki zama," to ƙarasa kai za ka yi. Shi yasa dubiyan ma sai ka koye ta. Yanzu wani ya je dubiya ya dube ka kawai sai ya ce, "Kai, wani haka jikinka ya dawo, ka ce asibiti mana." Wallahi wannan ƙarasa kai kai zoyi ba zai samu ladan ko ba, sai dai zunubi.
To Alhaji Garba Kore, a nan ina kalamanka suka dosa?
Amma in ka zo ka tadda mara lafiya ka jinjina masa, ka ce da shi, "Wannan abu da ai jikinka ma da daɗi." Na yi waccan maganar akan Baffa Bichi dan ilimi da wayewa tawa a matsayina na bani da karatu, tawa ilimin, nawa ilimin, wadda duk ya san Hausa sai ya fahimci abin da nake nufi, saboda ni zance nake da Hausa, babu Larabci, babu Turanci. Amma in dai kai dan Hausa ne, ka san Hausa, to na baka ilimi na kuma wayar maka da kai akan wancan abu. Abu yayi daidai anan, saboda idan ka zo kai abu ba dan Allah ba, shi ake kira riya, to ba shi da riba. Amma in kai abu saboda Allah, shi ake kira sadaqatul jariya, to yana da riba. Malahinsu, mu dinga wayewa da wannan rayuwar ta duniya. Ko kasuwa kake yanzu, kai dan jarida ne, duk inda kake akwai yan adawa, kai ma akwai wanda kake wa adawa, to wanda ka karye kenan. Amma in ka bari aka yi maka adawa, kai baka yi adawa ba, to kana da nasara gagaruma akan mai masu maka adawa. Adawa, abin da ake nufi adawa, shi kuke kira challenging da Turanci, ko kuma yakar mutum akan abin da bai dace ba. Tun maganganunmu da kaga muna yi, ba adawa muke ba, mu faɗakarwa muke yi. Ita ku adawa, in adawa nake zuba, zan yaba abu ba. Duk abin da abu na alkhairi sai na ce ƙarya ne. Ai suna nan yan siyasa, akwai wanda tun da ya fara magana a rediyo bai taɓa yaban Ganduje ba saboda adawa, wannan dan adawa ne. Akwai wanda tun da ya fara magana a rediyo yana APC bai taɓa yaban Abba gida gida ba. Kaga adawa yake wannan. Mu ba mu daga cikin mukiya ko yan adawa. Jahilanmu, gidadawanmu su suke kallon mu yan adawa ko kuma makiya, amma mu mutane ne mashawarta. Mu faɗi kuskuren gidanmu, mu faɗi kuskuren gidan wani, mu faɗi daidan gidanmu, mu faɗi daidan gidan wani. Mu koyi muke da Alƙur'ani, koyi muke da malamai.
To kai misali da sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, idan aka ce ka bashi shawara, tunda ka kawo wancan misali ka ɗabbaka a wannan lokaci, shin wani irin misali zaka bashi ko shawara da zaka iya bashi a wannan gaba?
Sai ce riga su dawa APC. Yanzu Baffa Bichi in ya raɓi Tinubu ya samu gani. Baffa Bichi Idan ya raɓa Tinubu yanzu.
Ba gyaran miya ku kuke
Bari gaya maka, ba gyaran miya nake ba. Ai da nake cewa 'yan Kwankwasiya da APC, 'yan APC ba sa ƙauna.
Anya ku za su da Alhaji
Zan baka wani misali. Akwai babban manya iyayen tafiyar nan wanda suke roƙona, dan Allah Garba, in ka zo magana ka daina cewa Kwankwaso da APC. Wannan ce ba masu. Dan Allah Garba ka daina faɗa. Ka san masu wannan magana ko na gaya maka? Wallahi tallahi su ne APC. Amma na ce wallahi ba zan daina ba. Akwai shugaban ma da
Wani sirrin ne a cikin APC nan ne ana yunkurin ai mega party ma, Alhaji Garba?
Yawwa, sirri ne. To bari in gaya maka da kai da duk ɗan Kwankwasiya. Ai akwai 'yan Kwankwasiya da suke kallon Garba Kore ma daƙiƙi, saboda yana cewa in Kwankwaso bai da APC ba, ba zai nasara ba. Kai ne Allah. Akwai wanda giya wannan rediyo ma. Ka san haka ko? To bari maka gwari gwari. Ka ɗauki APC ba ta da kyau, ba mu da kirki, ba ma daidai. Duk ka ɗauki wannan, kai talaka da kai niki. To ya za ka yi da mu? Me za ka yi mana? Amsar shi ne ranar zaɓe za mu fito gaba ɗaya sai mun kada ku. To ina haɗin kan da za ku kada mu? Wane a arewa da zai haɗa kan kada kai? Ita kuma ƙuri'a ka ɗauke ta ma buhun ke yi ce ko buhun dawa, ba ɗure ta za ka yi ka ɗaure buhu ka kai ɗakin ka bai ko? Ai miƙa za ka yi da ƙirga. Wallahi wannan siyasa ta nan gaban da za a yi ba irin ta baya ba ce, ko dai ba taɓa irin ta ba, ko dai ba taɓa irin ta a Najeriya ba. Ka ce na rantse maka yamsu.
Sabon salo ce.
Ai ba salo sunanta ba. Daman tun da aka fara siyasa a Najeriya shiƙiyanci yake yi. Wallahi Shamsu, idan Kwankwaso yana ƙaunar ɗan Kwankwasiya na ƙasa, da ziyara da APC shine maganin matsalar wannan hayaniyar. Kuma da yanzu ya ba da gudunmawa a Najeriya fiye da Najeriya da take ciki yanzu. Saboda Tinubu yana tsananin son Kwankwaso, kuma idan Kwankwaso ya shigo APC zai zama uba, zai juya ta. Kuma a nan Kano dole sai mun bi shi. Duk wanda yake APC a jihar Kano sai ya bi shi. Ka san dalili? Kaɗan ne daga ciki za su iya fita, amma duk wanda yake jin wane ne ya APC bai sai fita daga APC ba.
To duk tarin waɗanda suke APC, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ba su canza halin da ƙasa take ciki ba, kuma gwamnatin jam'iyyar taku ta APC, sai dai a nan jihar Kano don mutum ɗaya ka ce da ba wannan zancen ake yanzu a ƙasa.
To akwai wani abu da ba za ka gane ba. Dukkan miya a ja take nuna aiko, ta sha manja, ta sha tattasai, ta sha tumatir. Ka ɗauke ni wannan, ka biyo ni a hankali, saboda na gaya ma ni Hausa nake yi. To idan ta shahara ta shahara ta sha waɗannan babu kanwa, to in ta kwana ba za ta sha'u ba. Su mata sun fi gane abin da nake faɗa, kai ba dan gargajiya ba ne. Ita kanwa tana sa hasken miya, tana sa kyallin miya, tana sa jan miya. Ba manja ne yake sa jan hasken miya ba, ba manja ne yake sa kyallin miya ba. To ka ɗauki Kwankwaso a matsayin kanwa, nagartarsa daidaita shi da kanwa. Mu kuma ka ɗauke mu a matsayin manja. Ka gane Hausa ko baka gane ba?
Miyar ku za ta ja.
Za mu haskenta ne, hasken APC ne mu. Mu da su Ganduje shugabana da yauransu, duk wanda ke APC a jihar Kano ka ɗauke shi manja, amma sai ka ɗauki Kwankwaso a matsayin kanwa.
Walgami.
Ba gami ba, gyara miya. Ai in kan miya ta ji ta waɗannan ba kanwa, tsami za ta yi, ba za ta shawo ba. Amma in ta ji kanwa sai ta kun uku kana ya. Wata kila baka ga. To mu wuce gurin, masu sauraro sun gane.
Mu dawo gabar amfanin kuma a zahiri, tunda maganar yau ake ba maganar gobe ba, misali a gwamnati.
A zahiri amfanin yanzu ai dan Kwankwasiya yana munna yana da gwamnati ko yana munna shi dan Kwankwasiya ne ko sun ci Kano local government kansuloli ko. To in mun zo zaɓe na gaba duk ba su ba ne, ko rasa zaɓe. In ya shigo kuma ya maganin wannan, sai dai mu bi su. In ya zauna a wannan matsayin, wallahi sai mun kore su. Wallahi ka san dai ba ni ne Allah ba. Wallahi yadda aka tsaro a Najeriya na sani, wallahi sai mun kore yan Kwankwasiya daga
Wai satar amsa kake faɗa musu har kana irin haska wannan?
Na ruwanka? To ni zance na akwai ai ce ma akai barazana nake, ka bari ma musu barazana mana. Wallahi sai mun kore su. Ko kai muka zai APC.
Wace iriyar kora da aka ce al'umma ba sa tare da
Sai mun ci gwamna. Kai kake neman al'umma? Ai da al'umma muka riƙe muka zama kuma babu da su. Kai kake neman al'umma? Ai al'umma mu ne al'umma, mu ne nan al'umma.
Mulkin demokuraɗiyya ake, Alhaji Garba Kore.
Shi yasa ma za mu ci. An gaya maka daidai ake a demokuraɗiyya? Ka ga bari ka ji musu. Akwai wani haske da zan buɗa maka shi. Littafi in aka rufe shi ba a ganin komai a jikinsa sai bangonsa. Zaben da za mu shiga nan gaba ba komai muke kallo ba yanzu, bangon muke kallo, amma ciki sai wanda ya buɗa. Idan ka buɗe ciki, abin da zaka gano zaka ce Garba Kore ya faɗi gaskiya. Ba za ka da Tinubu ba. Abin da za a yi a kada Tinubu a Najeriya guda ɗaya ne. Shamsu, in dai aka yi wannan, to na rantse da girman Allah sai dai abin da hali yayi. Kaga wannan Kirista dan kuɗin nan Ya fito takara a baya takarar shugaban kasa, Atiku ya taimaka mar.
Peter Obi.